To jama'a, barkanmu da warhaka, bar mu sake laikawa Gabas ta Tsakiya, inda rikicin Iran da Amurka ke ƙara tsamari. Shugaban Amurka Donald Trump an gabatar masa da zaɓukan soja da suka haɗa da wani yanayi na kashe jagoran addini na Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, da ɗansa Mojtaba. A cewar wani rahoto daga Axios, yayin da rikicin Washington da Tehran ke ƙaruwa tare da ci gaba da tattaunawar diflomasiyya. Jaridar ta Amurka tana ambaton jami'an gwamnati da masu ba da shawara na Amurka. Ta ce an gabatar da wannan shawara a 'yan makonnin nan a matsayin ɓangare na shirye-shiryen gaggawa na ma'aikatan tsaro ta Amurka. Idan har tattaunawa da Iran ta gaza, sun tanadi wani tsari ga kowane irin yanayi. Wani mai ba da shawara ya shaidawa Axios cewa ɗaya daga cikin tsare-tsaren ya haɗa da kawar da Ayatollah da ɗansa. A cewar rahoton, masu tsara tsaro na Amurka sun shirya tsare-tsare iri-iri yayin da tashin hankali ke ci gaba da abin da ke nuna dambarwar Washington ta haɗa diflomasiyya da nuna ƙarfin soja. An kuma ji irin wannan yanayin matsin lamba a fili daga wakilin Amurka, wato Steve Witkoff, wanda ya nuna cewa Shugaba Donald Trump yana tambayar dalilin da ya sa Iran ba ta sassauta ba duk da matsin lambar da sojan Amurka suke a yankin. Trump na nazarin kai hare-hare kan jami'an tsaron Iran da wurare domin tayar da sabbin zanga-zangar. A wata hira da Fox News ta yi, Witkoff ya ce Trump yana da shawara sanin dalilin da ya sa Tehran ba ta miƙa wuya ba duk da matsin lambar da ake mata. Me yasa? A ƙarƙashin wannan matsin lambar, tare da yawan jiragen ruwa da ƙarfin sojan ruwa da muke da shi a can, ba su zo gare mu su ce mun miƙa wuya ba. Muna bayyana cewa ba ma son makamin nukiliya. Ga abin da muka shirya mu yi, in ji Witkoff. Ya ƙara da cewa ko dai bai yi amfani da kalmar kai tsaye ba, shugaban yana mamakin dalilin da ya sa Iran ba ta miƙa wuya ba. Wannan bayyanawar ta zo a wani lokaci mai sarƙaƙiya a dangantakar Amurka da Iran, inda ake ci gaba da tattaunawa kan shirin nukiliyar Tehran, yayin da Washington ke ƙarfafa matsayinta na soja a Gabas ta Tsakiya. Axios ta ruwaito cewa Trump na iya amincewa da wata yarjejeniya da za ta ba da ma Iran damar wadataccen inganta sinadarin uranium ɗin har Tehran ta bayar da tabbacin cewa shirinta ba zai bar wata hanya ta ƙera makamin nukiliya ba. Sai dai jami'ai sun gargaɗi cewa sharuɗan yarjejeniyar za su kasance masu tsauri ne kawai. Shugaba Trump zai shirya karɓar yarjejeniya mai muhimmanci wanda zai iya karewa a siyasance a gida, wani babban jami'in Amurka ya shaidawa jaridar. A lokaci guda, jami'an tsaro na shiryawa mafi munin yanayi, abin da ke nuna dabarar gwamnati ta bin hanyoyi biyu: tattaunawa tare da nuna ƙarfin hanawa. Rahoto daban daga Reuters yana cewa ƙasashen yankin na ƙara nuna damuwa cewa rikicin na iya rikidewa zuwa arangama ta soja. Sai dai ƙasashen Tekun Fasha da Isra'ila na sa ido sosai kan lamarin, inda jami'an Isra'ila ke nazarin yiwuwar martani na haɗin gwiwa idan tattaunawar ta rushe. Duk da jita-jitar yiwuwar matakan soja daga Amurka a kafafen yaɗa labarai, babu wata sanarwa a hukumance daga fadar White House. Trump na barin dukkan zaɓukansa a buɗe, zai iya yanke shawarar kai hari a kowane lokaci. Wani mai ba da shawara ya shaidawa Axios cewa Tehran ta jaddada a fili cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne, kuma ta musanta cewa ta amince da dakatar da ayyukan wadatar da uranium. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce tattaunawar ta mayar da hankali ne kan hanyoyin tabbatar da cewa shirin nukiliyar Iran na zaman lafiya ne kawai, ciki har da tsare-tsaren fasaha da sa ido da Hukumar Kula da Nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi. Abin da muke tattaunawa a kai yanzu shi ne yadda za mu tabbatar da cewa shirin nukiliyar Iran, ciki har da wadatar da uranium, na zaman lafiya ne kuma zai ci gaba da kasancewa haka har abada, in ji Araghchi. Ana sa ran Iran za ta gabatar da rubutacciyar shawara cikin kwanaki masu zuwa. Duk wani tunanin kai hari kan jagorancin ƙoli na Iran na da matuƙar tasiri a siyasa da dabarun tsaro na duniya. Masana na nuna cewa irin waɗannan tsare-tsare kan kasance a cikin shirye-shiryen soja, amma suna daga cikin zaɓukan da suka fi jawo sakamako mai girma a siyasa da dabarun yaƙi. Babu wata sanarwa a fili daga fadar White House ko ma'aikatar tsaro ta Amurka kan rahoto na Axios. Shugaba Donald Trump ya yi kakkausar suka kan rahotanni da ke cewa babban mai ba da shawara na soja ya ba da shawarar a yi taka-tsantsan kan hare-haren sama a kan Iran, yana mai cewa janar ɗin ya yi imanin cewa za a ci nasara a cikin sauƙi. Shugaban hafsoshin sojojin ƙasa na Amurka, Chairman of the Joint Chiefs Staff, Janar na Rundunar Sojojin Sama Dan Caine ya gargaɗi cewa kai hari kan Iran na iya zama mai haɗari, kuma hakan na iya jawo Amurka cikin dogon rikici, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na Amurka suka ruwaito. An kuma rawaito cewa Janar Caine ya yi gargaɗin cewa duk wani matakin soja na iya haifar da tasiri a faɗin yankin, ciki har da yiwuwar hare-haren ramuwar gayya daga ƙawayen Iran ko kuma rikici mafi girma da zai buƙaci ƙarin sojojin Amurka. A cikin wani dogon saƙo da ya wallafa a dandalin Truth Social, Trump ya bayyana rahotanni a matsayin labaran ƙarya. "Janar Caine, kamar yadda muka duka muke, ba ya son ganin yaƙi, amma idan aka yanke shawarar ɗaukar matakin soja a kan Iran, ra'ayinsa shi ne za a ci nasara cikin sauƙi," inji shugaban. "Bai taɓa cewa kada a ɗauki mataki kan Iran ba, ko ma waɗannan ƙananan hare-haren da ake ta magana aka kai," inji Trump. Abin da ya sani guda ɗaya ne kawai: yadda ake yin nasara, kuma idan aka umarce shi, shi ne zai jagoranci gaba. A cikin makonni baya-bayan nan Amurka ta ƙarfafa yawan dakarunta a yankin, ɗaya daga cikin manyan tarukan soja mafi girma cikin shekaru da dama, domin matsawa Iran ta dakatar da shirinta na makamashin nukiliya. Kafafe da dama, ciki har da Axios da Washington Post, sun ruwaito cewa Janar Caine da wasu jami'an Pentagon sun nuna damuwa sosai a tarukan cikin gida game da haɗarin kai harin soja na Amurka kan Iran. Da yake tambaya ambaton majiyoyi da dama da suka san abin da ake tattaunawa, Axios, wanda shi ne ya fara fitar da labarin, ya ce Caine na cikin mutane da ke cikin da'irar kusa da Trump da suka roƙi. Ana sa ran wakilai na musamman Steve Witkoff da Jared Kushner, wanda shi ma surukin Trump ne, za su gana da masu tattaunawa daga Iran a Geneva a sabon zagaye na ƙarshe na tattaunawar. Firaministan Indiya Narendra Modi ya isa ƙasar Isra'ila domin ziyarar kwanaki 2, wadda ita ce ta farko tun bayan fara yaƙin Gaza. Ana sa ran Modi zai yi jawabi a Majalisar Dokokin Isra'ila wato Knesset, sannan ya gana da Firaministan Isra'ila wato Benjamin Netanyahu da Shugaban ƙasar Isra'ila Isaac Herzog. Babu wata ganawa da shugabannin Falasɗinu da jadawalin ziyararsa. Ziyarar na zuwa ne yayin da ƙasashen biyun ke ƙoƙarin ƙarfafa alaƙarsu a fannonin tsaro, fasaha da kasuwanci, dangantaka wadda ta bunƙasa sosai tun bayan da Modi ya hau mulki fiye da shekaru 10 da suka wuce. Sai dai masana na cewa ziyarar tasa za ta gwada manufofin harkokin wajen Indiya yayin da take ƙoƙarin daidaita alaƙarta da Isra'ila da sauran ƙasashe a Gabas ta Tsakiya. A shekara ta 2017, Modi ya zama Firaministan Indiya na farko da ya ziyarci Isra'ila, lamarin da aka ɗauka a matsayin sabon babi a dangantakar ƙasashen guda biyu. Ƙasashen biyu na aiki tare sosai a fannin yaƙi da ta'addanci da tsaro. Indiya ma na daga cikin manya-manyan masu sayen makaman Isra'ila. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira ziyarar Modi a matsayin mai tarihi. Ya rubuta a shafin X cewa dangantakar Isra'ila da Indiya ƙawance ne mai ƙarfi tsakanin shugabanni biyun na duniya. Mu abokan hulɗa ne a fannin ƙirƙire, tsaro da hangen nesa da dabarun siyasa. Tare kuma muna gina haɗin ƙasashe masu jajircewa wajen tabbatar da zaman lafiya da ci gaba. Modi ma ya mayar da martani da cewa Indiya na matuƙar daraja abota mai ɗorewa da Isra'ila, wanda aka gina kan amincewa, fasaha da kuma jajircewa wajen zaman lafiya da ci gaba. Masani kan harkokin waje Ash V Pant ya ce Indiya na son nuna cewa har yanzu tana da ƙwazo wajen nuna ci gaba da hulɗarta da Isra'ila, yayin da take ƙoƙarin daidaita muradunta a Gabas ta Tsakiya. Indiya ta la'anci hare-haren 7 ga watan Oktoba da ƙungiyar Hamas ta jagoranta, tare da nuna goyon baya ga ƙasar Isra'ila.
Amma kuma ta nuna damuwa kan asarar rayukan fararen hula a Gaza tare da jaddada goyon bayanta ga mafita a ƙasashe biyun. Sai dai ziyarar na zuwa ne lokacin da rikice-rikicen yankin ke ƙaruwa. Ɗaya daga cikin manyan damuwa shine barazanar da Shugaba Donald Trump ya yi ta ɗaukar matakin soja a kan Iran, da kuma fargabar cewa duk wata faɗaɗa rikici na iya haddasa babbar fitina a yankin. A makonnin baya-bayan nan Amurka ta ƙara yawan sojojinta a yankin domin matsa lamba kan Iran ta rage shirinta na makamashin nukiliya. Sai dai masana na cewa babban abin da ziyarar Modi za ta fi mayar da hankali a kai shine hulɗar kai tsaye tsakanin Indiya da Isra'ila, kuma tattaunawar kan rikice-rikicen yankin na iya kasancewa a ɓoye.
Indiya ta amince da Falasɗinu tun 1988, kuma a cewar wasu masana, rikice-rikicen yankin ya kamata ƙasashen yankin su warware su da kansu ba tare da tsoma bakin ƙasashen waje ba. Lokacin da Modi ya isa Isra'ila, Netanyahu ne ya tarbe shi a filin jirgin saman Ben Gurion Airport. Ana sa ran shugabannin biyun za su yi ganawa a harabar filin jirgin kafin su wuce birnin Urushalima, inda sauran shirye-shiryen ziyarar za su gudana a can. Kafin ziyarar, an haskaka majalisar Knesset da launukan tutar Indiya. Modi ya wallafa hoton a kafafen sada zumunta yana mai cewa yana sa ran yin jawabi ga 'yan majalisar. Sai dai jawabin ya janyo cece-kuce a siyasar cikin gida ta Isra'ila, inda 'yan adawa suka yi barazanar ƙauracewa zaman idan ba a gayyaci shugaban Kotun Ƙoli ba, saboda saɓanin siyasa kan gyaran tsarin shari'a. A Indiya ma wasu 'yan adawa sun soki ziyarar, suna zargin gwamnatin Modi da watsi da batun Falasɗinu. Duk da sukar, masana na ganin ziyarar na nuna dogon hasashen dabarun siyasar Indiya. Sun ce Indiya na da buƙatar ingantattun kayan fasaha na tsaro, musamman ganin yadda yaƙe-yaƙe ke ƙara dogaro da fasaha, kuma Isra'ila na cika wannan buƙatar sosai. Sai dai kuma an ce zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya yana da muhimmanci matuƙa ga muradun Indiya gaba ɗaya, ciki har da harkokin makamashi da haɗin kai na tattalin arziki. Yayin da Modi zai yaba da dangantakar Indiya da Isra'ila, zai kuma yi hattara kada ya lalata tsohuwar alaƙar Indiya da wasu ƙasashen Gabas.